To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Shirin da ko da wani lokaci muke masa laƙabi da sharhin wasannin damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ma, wato masu kallo, za mu yi sharhi ne akan wani wasa wanda yake da ɗaura kai da ban mamaki. Amma idan muka duba al'amari nan be wanda ake ce masa mace ce mai ciki ba a san abin da za ta haifa ba, za mu ce ba shi da ban mamaki. Wani damba kuwa ba wani damba ba ne, damba ne wanda za mu iya cewa ƙarami ya kashe babba. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni zan kawo muku wannan shiri a wannan lokacin ma. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, ina alfahari da ku, ina ba ku girmamawa irin ta girma na musamman, kuma da ku nake alfahari, idan babu ku babu ne. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, za mu karanto kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu kallo, a wato ra'ayoyinku a damban da muka sa, ra'ayin damban da muka sa na Autan Mamman da Shagon Audun Tunga. Wannan kaɗan kenan za mu karanto daga cikin ra'ayoyinku, domin abubuwan da yawa, wato ra'ayoyin da yawa, wanda bai ji ra'ayinsa ba, ina neman afuwa, na san zai ji a wani lokaci. Za mu karanto kaɗan daga cikin ra'ayoyinku domin kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Ba zan gaya muku wani dambe za mu sharhi a kansa ba, wato sai na karanto ra'ayoyinku kaɗan a cikin wannan shiri a damben da aka fafata, wanda muka sa ra'ayinsa, wato na Autan Mamman da Shagon Audun Tunga. Ra'ayin farko da za mu karanto shine ra'ayin Ado Baba, wato ya ce Allah ya ƙara wa Autan Mamman sa'a akan Gurma da, aminin summa amin, in ji Ado Baba. Idan muka tafi kan wato mai ra'ayi na biyu, ya ce idan muka tafi kan mai ra'ayi na biyu kuwa, wato Abubakar Yaro, Abubakar Yaro cewa yayi, wato alamar wato ɗan yatsa ya nuna mana, wato yana mana jinjinawa kenan. Sai Mudassir Adamu Fage, Mudassir Adam Fage cewa gaskiya akwai tsoron ma, sannan an fi shi komai, iyawa, wayo, gogewa, in ji Mudassir Ado Fage. Idan muka tafi kan ra'ayin Sani Nasir, cewa sannan sunan Sani Nasir, wato yana nufin sunansa Sani Nasir, ina biyar ka, ina ko da yaushe ina bin ka a goda yaushe ka a dinga gyara rubutu don Allah dan Annabi. Aliyu Muhammad, ina maka fatan alkhairi. To ga dai abin da ya rubuta kenan. Sai muka zo kan ra'ayin Yakubu Sale. Yakubu Sale ya ce Audu, wato Audu Tunga kenan, yana gajiya da wuri. Ya ce Audu Tunga yana gajiya da wuri, shi kuma Autan Mamman hannunsa kamar inji yake, in dai ɗan dambe yana gajiya to ba zai iya dambe da Autan Auta ba, wato ba zai iya dambe da Autan Mamman ba, in ji Yakubu Sale. Idan muka zo kan ra'ayin, wato a kodayaushe muna maraba da irin wannan ra'ayoyi naku. Masu kallo, ku dinga mana afuwa idan kuka ji ba mu karanto ra'ayoyinku ba, domin abubuwan da yawa idan muka za mu karanta kowane ra'ayi, to wato za mu cinye lokacin namu. Amma za mu dinga karanto kaɗan, idan baka ji an karanto ra'ayinka ba, wani lokacin za ka ji. Ra'ayin Asaru Mustapha cewa Allah ya kai mu lafiya. Idan muka zo kan ra'ayin wato Mamuda Isa haka cewa assalam nawa, assalam nawa, shawara masu gidan dambe, shawara ta shine masu gidan dambe garkar Su ƙara haɗa Autan Mamman da Audun Tunga dambe saboda kiyaye rayuwa, in ji Mamuda Isa, Mamuda Isaka. Mai ra'ayi na, wato ra'ayin Hamza Zazurmi kuwa cewa, ra'ayin Hamza Zazurmi cewa ni a shawara ta duk ɗan damben da za a haɗa, za a ba da lambarsa, to a nemi yardar shi kafin a ba da. Ai wannan shawarar ma mun ɗauke ta tuntuni, mun wuce wannan wurin, Hamza. To kai ma dai ra'ayin da ka kawo, insha Allah rabi da mun ai mun gama da wannan shafi din. Sai Yusuf Haladu cewa ya fifikon iyawa ce. Idan muka tafi kan ra'ayin Usman Usama cewa gogewa Autan Mamman ya nuna masa, shi yasa ya kawo jiki ya doke, ya ɗauke shi, in ji Usman Usama. Idan muka zo kan ra'ayin, to muna godiya da irin ra'ayoyi naku a kowane lokaci, kuma muna alfahari da ku masu kallon mu. Kamar yadda nake gaya muku dai a kowane lokaci, idan mutum ya ji bai ji an karanto ra'ayinsa ba, abubuwan da yawa zai mun uzuri, domin kamar yadda kuka sani ni dan adam ne, zan iya yin kuskure, zan kuma iya yin daidai. Ina muku fatan alkhairi a kowane lokaci. Idan muka zo kan ra'ayin, wato idan muka zo kan ra'ayin masu dukka, haka dai ya rubuta a jikin masu dubu. To ga wannan dai sunan gashi nan dai, email din nasa gashi nan, abin da ya rubuta ya ce: "Assalam Aliyu Muhammad, ai wallahi duk jarumtar Audun Tunga, Autan Mamman ya fi shi, saboda shagon Audun Tunga an saba yi masa irin wannan mugun kisa dama, amma a Autan Mamman ba a yi masa haka saboda ya fi ƙarfin yaro." To ra'ayin ka kenan kamar yadda kuke kallo. Sai ra'ayin Awwalu Musa cewa ai duk Jamus, Autan Mamman shine mala'ikan Gurmaɗa, ya ƙara mala'ikan Gurmaɗa, yaransu da manyansu sai gani sai hange, Allah ƙara zafin hannu auta, in ji ra'ayin Awwalu wato Musa kenan. Idan muka zo kan ra'ayin Abdul Salam Ahmad cewa Oga Ali, Audu ya Audu tun gake ne yake nufi, ya yi haƙuri, auta sai taro, wallahi auta sai an taro, in ji shi, in ji ra'ayin Abdulsalam Ahmad. Wannan ra'ayinka Aminu Abdullahi, ka ma rufe ra'ayoyi, ka sa wani abu ka rufe rubutunka, amma zan karanta kaɗan daga cikin abin da bakin da baka rufe bai ce shi shagon Audun Tunga nan ma ya tsara da cewa ba wayar shi shagon Audun Tunga ba wayar Autan Mamman ba ne, baya fishi. To nan dai ka rufe ra'ayoyinka da wani rubutu da kai. Za mu tsallaka kan ra'ayin kaɗan kamar da ke ga muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu kallo, ra'ayoyin kenan muke karantowa. Idan muka tafi kan ra'ayin wannan ra'ayi kuma, kamar yadda ke gaya muku, muna alfahari da ku masu kallo, ina jinjina muku kuma ina gode muku a kowane lokaci na bibiya ta da kuke yi a irin wannan sharhi da muke kawowa, kuma da kuma wato ra'ayoyin da kuke rubuta. Idan muka zo kan ra'ayin Idris, idan muka zo kan ra'ayin Idrisa Abdu cewa yaro baya cika Autan Mamman. Na ra'ayin kuma Rabi'u Muhammada cewa ya fi iyawa.
To wannan muna maraba da irin ra'ayoyin nan naku dai ko da lokaci. Ra'ayin Sale, ra'ayin Sulaiman cewa ya kuwa ra'ayin Sulaiman ku cewa amin summa amin. Idan muka ƙara zuwa kan ra'ayin Sani Yahaya cewa ya amin ya Allah. Muka ƙara zuwa kan ra'ayin Ɗahiro Abdullah cewa ya auta sai gayya. Muna maraba da irin wannan ra'ayoyi naku, kamar yadda muka gaya muku, irin wannan ra'ayoyi naku shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa, muna ganin cewa lallai kuna jin daɗin irin wannan sharhi da muke yi. Masu kallo, ku ci gaba da rubutu wannan ra'ayoyi, amma da Allah a dinga kyautata rubutu, domin sai ka yi rubutu mai kyau ne za mu iya karanta ra'ayinka. Idan baka rubutu mai kyau ba ko mun zo, to gaskiya muka ga rubutun mun kasa karanta shi, za mu tsallake shi. Ra'ayin wato ɗan Juma Kabir cewa daga Kabir Funtuwa, gaskiya fin ƙarfi ne tsakanin autan Mamman da shagon Audu. To ra'ayin ɗan Juma Kabir kenan. Da makararwa kan ra'ayin ɗan Juma, idan ƙara ra'ayin kan ra'ayin ɗan Juman Kabir cewa fin ƙarfi ne ƙara rubutawa. Sai mu ƙara zuwa kan ra'ayin Lawal Ibrahim cewa ya fi shi iyawa ne shi ya sa. Wato idan muka zo kan ra'ayin M Ɗawisu kuwa cewa autan Mamman duniya ne. Idan muka ƙara zuwa kan ra'ayin wato Safiyanu Muhammad cewa ya gaskiya wannan shir na da ke to wannan ma rubutun naka kai kasan dai abin da ka rubuta, gaskiya na kasa karanta abin da ka rubuta. Wannan kuma ya ƙara cewa fatan alkhairi. To muna godiya da muna godiya. Adam Muhammad ya ce kamar yadda ya ce ya rubuta, ya ce fatan alkhairi. To za mu je kan ra'ayi na gaba inda ya ce kamar yadda ke gaya muku kaɗan ne da wannan ra'ayoyin suna da yawa. Masu kallo, da Allah muna neman afuwa, wanda bai ji an karanta ra'ayinsa ba to ya tare mu a gaba domin jin an karanto ra'ayinsa. Wannan dai shine za mu karanta na ƙarshe, da Allah kuma na afuwa domin ba duka za mu karanta abun da yawa, za mu cinye lokacin. Ra'ayin M Ɗayusu za mu ƙara karanta, ya ce Ali ya kake? To lafiya lau ɗaya M Ɗayusu abokina ne, maka fatan alkhairi. Sai ra'ayi na wato Shukura Lawan cewa mai wuri ya zo mai tabarma ya naɗe, kowane ɗan dambe autan Mamman ya samu sai ya halaka shi a yanzu, saboda akwai gwaiwar samu, akwai ƙwarin gwiwar da ya samu, in ji Shukura Lawal kamar yadda ya rubuta. Jibril Usman ko cewa kana fidda mu kunya wallahi auta shiƙa dole, in ji Jibril Usman. Idan muka zo kan ra'ayin Ɗayyabu, idan muka zo kan ra'ayin Dayya Yusuf, to wannan sunan naka dai sai a hankali, ya ce sai a ci ya fi shi, sa'a ce ya fi shi kamar yadda ya rubuta. Sai muka zo kan ra'ayin Sunusi Bello, ya ce autan Mamman dai Allah ya riga a autan Mamman dai, autan Mamman dai Allah ya riga ya wuce shi dai, a yi haƙuri. To kamar yadda ya rubuta dai, a dinga gyara rubutu don Allah dan Annabi. To wannan gaskiya shine ra'ayi na ƙarshe da mu rubuta, wanda bai ji ra'ayinsa ba ne wa kowa fatan alkhairi. Wata ran wani lokaci kamar yadda ga muku abun da yawa kuma ra'ayoyin kuma da yawa, kaɗan kenan muka ɗan tsakuro domin karanta muku ra'ayoyinku. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, wannan ra'ayi wanda bai ji ra'ayinsa ba zai tare mu a gaba a wani lokaci kuma za mu karanto ra'ayinsa. Ina alfahari da ku, ina jinjina muku a kowane lokaci. To za mu tafi kai tsaye ga wannan dambe wanda za mu duba mu kalle shi kai tsaye mu ga ya damben ya kasance. Babba ya buge yaro, mace ce mai ciki ba a san abin da za ta haifa ba. Duk girmanka, duk wayanka, sai ka ga wanda bai kai ba Ya zo ya ɗauke ka. Wannan dambe ko ba dambe ba wani dambe ba ne, damben Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da Shagon Bahagon Alkawoje. Wannan dambe wanda aka fafata shi a jihar Kano a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano. Wannan dambe idan ka duba za ka ce ya za a yi ma wato Shagon Bahagon Alkawoje buge Alhassan, domin damben akwai fifikon komai, akwai fifikon wayo, akwai fifikon ƙarfi, akwai fifikon iyawa, akwai fifikon komai. To amma sai ga shi abinda ba ya tsammani ba ya faru. Masu kallo, za mu tafi kai tsaye ga wannan fili don mu kalli yadda wannan dambe ya kasance. Ni na kalli abin da ku kalla ba, domin kuwa ba zan faɗi komai ba, amma idan kuka kalla ku rubuta mu ra'ayoyinku domin mu zo mu karanta abin da muka tsinta a ra'ayoyinku. Masu kallo, mu tafi kai tsaye wajen wannan dambe a wannan fili.
Ga dai lambar nan shago to Shagon Bahagon Alkawoji wallahi ya ɗaga hannunsa. To ga Alasan nan ya ɗaga hannunsa. To masu kallon mu, ga dai lambar na riga an taka ba, yaron nan shine ya riƙe a yi kullum. Gashi nan Alasan, Alasan ba ayya, Alasan ya fara kai masa mugun hari. Gashi nan ne ta ga dai lambar nan, Bahagon Alkawoji ya kasa amma yaransa ya karɓa. Wallahi ne abinda ya ba ya ayya. Bahagon Alkawoji an kora shi baya, an ce koma, wai kuma saboda Bahagon Alkawoji zuwa zai gaya maka ga inda zai ga nan. Ya rage Alasan, wallahi ya rage Alasan. Ga wata Bahagon Alkawoji ya rage Alasan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alasan, la ilaha illallah. Ga kuma Bahagon Alkawoji ya rage.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kun ga inda dambe ta kasance. To wannan dambe za mu iya cewa zuwan dambe ne ko kuwa ya abin yake? Shagon Bahagon Alkawoje dai kowa ya san yaro ne wanda za mu iya cewa bai babu daɗe da fara damba ba, kuma an ka kalli yanayin dambansa ba ma sa'an Alhassan ba ne, ba za ma ka haɗa kwata-kwata wato iya dambansu ba da ƙarfi da komai da komai. Amma sai gashi ya buge Alhassan. Alhassan sakaci yayi wannan yaro ya buge shi, ko kuma raina shi, ko kuma dai zuwan damba ne, ko kuma tsautsayi ne? Masu kallo, ku gaya mana ra'ayoyinku a wannan dambe domin yanda kuka kalli wannan dambe, yanda damben ya kasance.